Tun da Sanata Barau yake, ba za ka taɓa ce min ga abokin rigimarsa guda ɗaya a jihar Kano ba. Kuma duk mutane maganganun ma da suke faɗa muna ji, muna gani, amma lokaci ne bai yi na mayan musu ba. Akwai gabar da za a zo inda za a ja layi, za mu fito, kuma in sun shirya mu ma za mu fito da makaman yaƙin mu. Amma ba za ka taɓa jin yau ga yaron Sanata Barau ya tafi yana zagin wani ba. Ba za ka taɓa jin yau Sanata Barau ya gaya shugaba ɗaya a jihar Kano magana ba. Da izinin Allah, sanata yana nan akan takararsa ta gwamnan Kano 2027. Abinda muke tafi da shi kamar kullum, mu kowa ya gan mu dama a irin wannan kafa, muna zuwa ne domin mu yaɗa manufa ta sanata, domin mu faɗa al'umma irin ayyukan alkhairi da sanata yake samarwa a jihar Kano, kai ba ma jihar Kano ba, arewa baki ɗaya. Kuma muna nan akan bakanmu ta neman takarar gwamna da muke yi, kuma insha Allah babu gudu baya ja da baya, sanata yana nan yana neman takara, domin a gurin Allah muke nema.
Amma idan kana faɗin irin wannan, anya ba ƙoƙarin raba kan jam'iyyar APC kuke ba? Saboda ita wannan jam'iyya fa ana maganar idan Abba ya shigo wannan jam'iyya taku, a raba gaddama kenan, ba wani maganar neman ɗan takara, ana da ɗan takarar da zai takarar gwamna.
To ka taɓa ganin, Malam Abubakar, ka taɓa ganin jam'iyyar da ba a primary election? Ai demokuraɗiyya yake. Idan an zo demokuraɗiyya, magana ake yi ta wanda ya cancanta, magana ake ta wanda al'umma suke so.
Amma gwamnan da yake kai kuma na jam'iyyar ku, ba sai kawai a ce sabu zarce ba?
To Gwamna in yana kai ai ya shigo, daɗi daɗi ne, muna maraba da shi. Amma mu jam'iyyar mu tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ce, APC uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Sanata Barau sanata ne mai wakiltar yankin arewa. Sabida haka yana yin abubuwan da suka kamata, yana kawo aika. Yanzu idan ka duba, idan ka ɗauki gwamnan maka ajiye a gefe, akwai wani sanata da muka taɓa yi a jihar Kano wanda ya kai Sanata Barau? Akwai ɓangaren ilimi, in ka ɗauka ya kawo mana Federal Polytechnic a Kabo, yanzu an ciyar da ita gaba ta zama Federal University of Science. Yanzu wannan ba ci gaba ba ne? Idan ka ɗau National Open University da ya kawo, mazaɓun nan 13 da yake wakilta kaf ɗinsu babu wanda ba a ofis na National Open University ba. Domin kaga ilimin so ake mutane su amfana daga gidanka, kana da kusa ko da ina ka samu ilimi. Duk irin wannan ba ayyuka ne na ci gaba ba?
Kano fa ba Kano ta Arewa ba ce fa.
To yanzu misali, to ba na na yadda na yadda ɗan jarida Dakata, na yadda cewa Kano ba Kano ta Arewa ba ce, amma cewa ka san da cewa Kano babban gari ne, Kano kuma yana buƙatar mutum mai ilimi, Kano yana buƙatar mutum mai gogewa, Kano tana buƙatar ɗan siyasa.
shiri mana a gyara Kano ta Arewa sannan a zo a ce za a yi takarar gwamna.
Siyasar da ake a Kano ma ba siyasa ce wadda take tafi irin ta ko ina ba, siyasa ce wadda take ta nuna alƙibla ta arewacin ƙasa baki ɗaya. Yanzu duk Kano yanzu ga yamun mai mukamin Sanata Barau, wane ne yake riƙe da mukami irin nasa?
Shi yasa
Yanzu ɗauki ita kanta jam'iyyar, irin wahalhalun da yake mata da bautar da yake mata, wane ne yake yin abin da ya kai shi? Saboda haka takara idan gwamna ya shigo, muna lale marhaban da shigo Gwamna Abba in ya shigo, amma ya sani cewa mu yaran Sanata Barau ne, kuma Sanata Barau muke yi, kuma sannan al'ummar jihar Kano Sanata Barau suke so. Idan an yi primary election, in Allah ya bashi sa'a, shikenan fa nima.
Wai anya kuna farin ciki da shigo
Muna farin ciki 100%. Ƙari ƙari ne mana. Idan da ba ma farin ciki, ya zauna inda yake mana. In ya shi inda ya san jam'iyyar ta sami abin da zaman sa a can mana.
Akwai fa sai ADC.
So ai wannan ba a zo, ai muna nan tare da ku a Kano fa muke gaba ɗaya. Duk za a zo da batun ADC da suwaye, duk za a zo, amma maganar jihar Kano APC take, kuma Bola Ahmed Tinubu Sanata Barau yake.
Ana maganar da ku fito ku yi ta wannan farfaganda ta cewa za ku yi takarar gwamna, za ku yi takarar gwamna, ku je ku haɗa kanku da sauran manya-manyan jigajigan 'yan Kano, 'yan siyasar Kano ta Arewa na jam'iyyar APC da ake ganin kuna a wannan kun raba inuwa da su.
Wato akwai abin da nake son ka fahimta ma guda ɗaya. Ka gan mu nan, mu da kake ganin mu yaran Sanata Barau ne, kuma yaran Yusuf Abdullahi Ata ne, wato Right Honorable Yusuf Abdullahi Ata, ministan gidaje. Saboda haka Right Honorable Yusuf Abdullahi Ata mutum ne mai zurfin tunani, mutum ne mai ilimi irin na siyasa, mutum ne kuma wanda ɗan gwagwarmaya, ya daɗe yana siyasa. Saboda haka duk layin da ka ga Yusuf Abdullahi Ata ya ɗauka, layi ne wanda na sha faɗa, ina yawan faɗi kuma ba zan fasa faɗa ba, layi ne wanda ake nasara yawanci a siyasa. Idan ka ɗau Yusuf Abdullahi Ata, ya yi advisor tun zamanin Malam Ibrahim Shekarau, gogaggen ɗan siyasa ne, ya zo ya yi ɗan majalisar jiha. A constituency project kaɗai da ya yi ayyuka, ya samo wa mutane masallatai a local government ɗinsa, ya samar da islamiyoyi, sannan kuma a ɓangaren taimakon al'umma ya kai mutane Ziyarar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Dama shine aikin da minista ya kamata ya yi wa al'umma.
Ai yanzu wancan ina ɗauko ma tarihi ne na baya, ba ina magana aikinsa na minista ba. Idan ka ɗauki aikinsa na minista, gaya min ministan da ai minista shi kaɗai ne minista a Kano? To gaya min sa'ansa.
Duk na APC ne, shi yasa ba sa aiki.
Misali gaya min, ai ba shi kaɗai aka ba ba.
Ku ne, shi yasa ba sa komai.
Kai ne ɗan jarida, kai zaka faɗi ministan wanda ya fi shi aiki, gaya mun.
Au, shi ha aiki yake?
A'a, sosai kuwa.
To sai ka gaya wa masu sauraro su yi alƙalanci.
Ka taɓa ganin an baka ofis? Ai in an baka ofis ana expecting zaka yi abin da ya kamata ne. Ka gane? Yusuf Abdullahi Ata haƙiƙa wannan jajirtacce ne, kuma muna yawan gaya sanata, muna kira ga sanata ya ƙara riƙe shi 100%. Kuma in Allah ya da 2027 ta sanata ce da izinin Allah, shine gwamnan jihar Kano.
Sanata za ku ƙara nema ko gwamnan za ku nema?
Gwamna muke nema.
Kada fa a ɓatan bakatantan.
Ta ina?
Ba a samu gwamnan ba, sannan ba a samu sanatan.
Me nace kafin na fara magana me nace? Ai maganar da na yi cewa a gurin Allah muke nema.
Akwai, ka san ai jam'iyyar tana da shugabanni da jagorori.
To kamar suwa? Suwaye shugabanni? Ka taɓa yanzu To suwaye Ai shine nace kamar suwa.
Au, kai yanzu a APC ba ka san suwaye jagorori ba?
Ai akwai su. Ai ka taɓa ganin an yi jagora guda ɗaya?
Babu kenan.
A'a, ka taɓa ganin an yi jagora guda ɗaya? Jagora ai shine sanata ai Jibrin Maliya.
Rigimar da ake yi, rigimar da kuke yi da wancan tsagin ta tabbata kenan, kuma kai ma kana zuwa kana ƙara tabbatarwa.
DSP. Wannan tsagi? Wannan tsagi? Wannan tsagi? Ai ni ma so nake in fahimta. Ban ma Ban ce ma babu jagora a APC ba.
To gashi nan kana cewa babu jagora a APC.
Amma ka gaya min cewa wane ne mai girman kujera irin ta Sanata Barau? Deputy Senate President a jihar Kano yanzu da muke magana yau ɗin nan, ka gaya min sa'ansa a Kano.
Babu kenan a APC.
A mukami.
Babu.
Ai bari ka ji, ita jam'iyya level level ne, mataki mataki ne. Yanzu misali sai aka ci komai kankanta ka aka ce yau kai Allah ya bawa shugabanci kake jagoranta al'umma, to ai sai a bi ka.
Shi yasa shi baya bin shi tsohon shugaban jam'iyya?
Tsohon shugaban jam'iyya namu ne Abdullahi, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mutumin kirki ne, muna son sa kuma muna tare da shi kuma masoyin sanata ne.
A ina kuke tare da shi?
Kwarai da gaske.
A ina kuke tare da shi?
To yanzu misali in ba ma tare da shi, Abdullahi Umar Ganduje, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya nuna wani ya ce a bi shi, mun ce ba za a bi shi ba.
A'a.
Ya nuna takara yake? Jagora ne, yana gefe, yana kuma ganin abubuwan da suka kamata, wanda ba su kamata ba ya gyara. Kuma 100% Sanata Barau mutum ne mai biyayya a gare shi.
To yanzu idan Ganduje ya ce ya ajiye, kowa ya ajiye takararsa ya zo ya Abba, ya kenan?
Sai mu jira ya faɗa.
Idan ya ce?
Idan ya ce sai mu jira ya faɗa, idan ya faɗa shikenan sai mu zo mu.
An ga abubuwa da yawa da ya faɗa, an ga kuma irin abin da kuka yi.
Kamar me? Ai abubuwa da yawa tun da Sanata Barau yake ba za ka taɓa ce min ga abokin rigimarsa guda ɗaya a jihar Kano ba. Kuma duk mutane maganganun ma da suke faɗa muna ji muna gani, amma lokaci ne bai yi na mayan musu ba. Akwai gabar da za a zo inda za a ja layi, za mu fito, kuma in sun shirya mu ma za mu fito da makaman yaƙin mu. Amma ba za ka taɓa jin yau ga yaron Sanata Barau ya tafi yana zagin wani ba. Ba za ka taɓa jin yau Sanata Barau ya gaya shugaba ɗaya a jihar Kano magana ba. Ko ka taɓa gani? Kai ɗan jarida ne. Ko kuke Eh, saƙona na ƙarshe, ina jan hankali ga al'ummar jihar Kano kan cewa irin soyayya da ƙauna da suke nuna mana ta tafiya gidan Sanata Barau, haƙiƙa muna ganin nasarorin irin waɗannan abubuwa, kuma mu ne musu fatan alkhairi.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Kuma insha Allahu da izinin Allah sanata yana nan akan takararsa ta gwamnan Kano 2027. Wannan shi ne saƙona.